Me ya kawo ku?
Transfer.
Transfer kamar ya transfer?
Batirinmu ne yelo, kuma muke da buƙatar mai caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufaida bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and wonderful movie brought you a big blockbuster movie. Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. Why the battle begin on unprepared ways? Why the battle begin? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyar nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that tease? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga. How this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Wallahi ko ka haƙura ko ka haƙura, wannan matsalar ka ce ba tawa ba.
A'a, sai ma wai ya kike so ne? Na ga miki Allah ya jarabce ni da sai. Ya kike so ne miki?
Kai. Wai kai dan Allah dan kai wani irin matsiyaci yaro ne dan Allah dan Annabi. Wani irin matsiyaci yaro ne kai ne dan Allah dan Annabi. Ban hana ka zuwa gun wani yarinya ba. Nace ba hana ka zuwa ba. Kuma shine yanzu ka zo. Ke ban gaya miki ba, wato ni kika rena ko?
A'a.
Ni kika rena ko?
Da Allah na Annabi kai haƙuri.
Nace ni kika rena ko?
A'a, da Allah kai haƙuri.
Kai kuma daga yau in na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan sai na sa an wulaƙanta ka. Sai na sa an daure.
Da Allah da Annabi Abba kai haƙuri.
Ke ki musu.
Da Allah
wallahi ki musu na gaya miki. Ka ga abin da na gaya maka? Ka ga abin da na gaya maka? In na ƙara ganin ka ƙofar gidan sai ka ya ɓaci wallahi. To wannan shine abin da ya faru. Amma a wannan daren da na kore shi daga gidan, ita ma a daren ta gudu ta bar gidan, shine ba mu ƙara ganin ta ba, kawai sai gawar ta muka samu a gidan shi wannan mutumin da aka kama.
Inna lillahi. To yanzu dai abin da zai faru shine zan yi iya bakin ƙoƙari ni ma in fara bincike akai. Zan nemi details ɗin gidan mutumin, zan so kuma in je in gan shi a can police station.
To barsa baka yarda da nawa bayanin ba kenan?
A ba wai ban yarda da bayanin.
Ga mutum an kama shi fa, shine fa a gidansa ba aka samu gawar yarinyar nan ba.
A Alhaji, ba wai ban yarda ba ne. Amma ka san shari'a saɓanin hankali ce. Dan ka tsinci gawar ƴarka a gidan mutum bai zama lallai mutumin nan ba ne ya kashe, sai kotu ta tabbatar da haka.
To shikenan. To na ji. Amma dan Allah ni abin da nake so, duk binciken da za a yi ni dai kurin a fito min da wane ne ya kashe min yarinyar nan sai ma.
Karka damu.
Don fansa nake so a ɗauka. Kuma na tabbatar maka wannan mutum fa shi kashe min ita ba. Duk binciken da za ka yi ma in ka gama sai ka gano ma cewa shi ne fa shi kashe ta ba. To.
Amma sai an tabbatar da waye ya aikata laifin.
To shikenan. To shikenan. To nagode.
Ba damuwa.
Nagode.
Eh, zan zo gida an jima ka sai in karɓi details.
To da Allah. To shikenan. Nagode. Wannan mutum shi kashe min yarinya.
Ja'ir Allah ban gaya wa kowa ba, ko ba ka ba ne ko?
Ita wannan yar taka mun je gidanka, mun je gidanka, amma kuma ba mu ganta ba. Ya aka ta yi batan dabo Eh.
Ita Maimuna? Tana ƙauye, ai tana ƙauye ne, to ƙauye ta tafi. Na tura ta.
Wani ƙauye take? Ina so ka kira ta ne ta zo.
Daga can ƙauye?
A waya. Ai za ka iya kiranta a waya.
Ni fa ban da komai fa, ka gani ni fa gaba ɗaya fa waya ta fa suna wurin ta. Suna dan Allah ka ce su bani waya.
To ga waya.
To ni ka ce su bani ta mana, ni su sallame ne dan Allah. Kai dan Allah kai waye kai dan Allah. Dan Allah ka taimake.
Doctor, me kuke ciki ne akan maganar binciken autopsy da kuke yi akan gawarta? Da muna so a je mata jana'iza a binne ta.
Eh, yallaɓai, a ƙara yin haƙuri. Har yanzu dai muna kan iya binciken dai abin da za mu yi insha Allah rabbi.
To ba damuwa, gaggauta yi saboda gaskiya muna so a binne ta.
Ranka daɗe, ba shi za ku shiga kotun?
Nan da kwana 4 muke sa rai.
To in Allah ya dama ai kafin kwana 4 nan da kwana 3 insha Allah za mu gama.
Ya kamata, saboda hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa shari'ar.
Shikenan, za mu kira ku ta waya.
Ki me za baki?
Ni wannan za a bani.
Na?
Ni za a bani, a bani wannan.
To shikenan, bani yalla bai Allah.
Kin tabbata abin da kika faɗa?
Tabbas gaskiya na faɗa maka.
Ba san zuciya magana kin tabbata?
Shikenan, ni kaina abin da na sani kenan.
Shikenan. Zan tafi. Amma idan har bincike ya sake juyo da ni zaki gani.
Na gode.
Wa alaikum salam.
Malam Kamal ko?
Eh, ni ne. Salamu alaikum.
Turon da aka yi zuwa gare ka daga Jahun.
Oh. Jahun. To ai kuma ba a sanar da ni cewa za ka zo ba.
Haka ne. Ka san sha'anin aiki.
Wani lokacin kawai sai dai in ya ritsa da kai kace amma baka sani. In da za mu iya shiga ciki sai in maka bayani.
Okay, to bismillah. Yawwa. Yanzu nan nake cewa kuma idan na fita zan sai kati sai na buga muku.
To ni dai suna na Barista Habib. Kuma na zo in yi bincike ne akan maganar Saima Musa akan rasuwarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lauya kuma? Ni ban san komai dangane da maganar mutuwar ta ba. Ba abin da na sani.
To amma kuma mahaifinta ya gaya mana cewa a ranar da aka neme ta aka rasa, kai ɗin nan a zo wajen kuma har ya ci ma mutunci ya kore ka, an ya koya ya kawai.
To ni ba ni na kashe ta ba, kuma ban
Kotu ta saurari da'awar mai ƙara, don haka ina lauyan mai ƙara?
Ya mai shari'a, ni ne lauyan mai ƙara, sunana Barista Habib Abubakar.
Ko kana da tambayoyi da za ka yi masa?
Ina da tambayoyi, ya mai shari'a.
To, bismillah.
Malam Kamal, kafin bincike ya nisa, mun tsinci takalmi, gyale da kuma zannin Saima a cikin ɗakinka. Kuma wani abubuwa da muka tsinta iyayenta sun tabbatar da cewa nata ne, su take sanye da su a ranar da ta ɓace daga gida. Shin ya aka wannan kaya suka zo gurinka?
Ba ni da amsa wannan tambayar.
Ya kamata ka yi ƙoƙari ka ba da amsa domin amsar da zaka bayar tana iya sauƙaƙa maka zargin da ke kanka.
Nata ne.
Tambaya ta gaba ita ce, shin canja kaya ta yi a ɗakinka kafin ta fita ko kuma ya?
Eh.
To da ta canja kaya, sauran kayan nata kuma a ina suke? Me yasa wa'annan kawai muka tarar?
Da su ta tafi.
Amma ya aka yi ta bar wa'annan to in ta tafi da sauran?
Ni ma ban sani ba.
Ya mai shari'a, amsoshin da Kamal ya bayar ya tabbatar da cewa yana da masaniya akan yadda ta ɓace da kuma yadda ta rasa ranta. Ina roƙon wannan kotu mai adalci ta tirsasa shi ya buɗe bakin shi ya faɗi ainihin menene ya faru da ita.
Malam Kamal, kotu tana so ka yi mata cikakken bayani akan zargin da ake ma. Ina so in gaya ma ko in tunasar da kai cewa idan ya kasance kai wa kotu ƙarya, to za ta yi ɗauki mummunan fushi a kanka.
Yadda nake son Saima a cikin zuciyata, ko yayin da suka haife ta ba sa ƙaunar ta haka. Ta yaya zan kashe abin da nake ƙauna na yana? Ta yaya zan kashe farin cikin zuciyata? Ta yaya zan kashe abin da yake faranta min murmushin ta ko da yaushe? Waya ko da yaushe mutumin da kake so kake son juna, duniya ita take neman ta farraka ku. Wai me aka ɗauki soyayya ne a duniyar na fi sabilillahi? Ya ba za a yi wa soyayya adalci ba ne? Me yasa in dai ma abota son juna sun haɗu ƙoƙari ake a farraka su? Wannan wace irin ɗabi'a ce? Waya ake haka ne ne? Wannan kai can duniya. Na rasa rabin raina. Sai mu ta mutu da sunana a cikin bakin, ta mutu da ƙaunarta a cikin zuciyata. Kun dasa mata wani ɗaci ta tafi da shi cikin kabarinta. Kai sau da duniyar nan yana da hali ma da na bi ta.
Kamalu.
Na'am.
Kamal ka can.
Kai. Wai kai dan Allah dan kai wani irin matsiyaci yaro ne dan Allah dan Annabi. Wani irin matsiyaci yaro ne kai dan Allah dan Annabi. Ban hana ka zuwa gun wani yarinya ba. Nace ba hana ka zuwa ba. Kuma shine yanzu ka zo. Ke ban gaya miki ba, wato ni kika rena ko?
A'a.
Ni kika rena ko?
Da Allah na Annabi kai haƙuri.
Nace ni kika rena ko?
A'a, da Allah ka haƙuri.
Kai kuma daga yau in na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan sai na sa an wulaƙanta ka. Sai na sa an daure.
Da Allah da Annabi Abba kai haƙuri.
Ke ki musu.
Da Allah
wallahi ki musu na gaya miki. Ka ji abin da na gaya maka? Ka ji abin da na gaya maka? In na ƙara ganin ka ƙofar gidan sai ka ya ɓaci wallahi.
Mu gudu? Mu gudu mu tafi ina?
Zaman mu a nan ba za mu taɓa kasancewa farin ciki ba na har abada. Saboda babana ya riga yawa Jamilu alƙawarin aure na ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura min aure. Ba zan iya kasancewa baƙin ciki ba. Kawai shi isa ko na je na sato kuɗi. Mu gudu ko mu je ko mu ci gaba da rayuwar mu a wani waje daban. Kuma na san kuɗin nan za su ishe mu insha Allah.
Wannan wani irin al'amari ne haka? Me ya kai ki ɗaukan wannan mataki har ki ɗauko kuɗin da ba naki ba? Wani irin tunani ne ya gaya miki cewa hakan shine hanya wadda ta fi dacewa? Me ya kai zuciyarki yin? Yawwa, salamu alaikum. A'a. To, anya ko daga gidan kike ma kai tsaye daga zuwa a siyo shayi sai ki zo ki bingire da bacci. Sai matashi. Gashi an kawo. Sai ma. A'a. Sai ma. Sai ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ma. Sai ma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ah. Sai ma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wani tsoron wani gida na gudu.
To kaji ko? Kun ji ko? Kun ji ko? Alhamdulillah. Wallahi dama ni ma faɗi na ce ni ba ni na kashe ta ba, amma ya ki yadda. Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Za ka kuɗin da ta zo da su suna gurina. Idan kun kammala shari'ar, in kuka buƙace shi sai in ka muku. Ni dai na rashin abar ƙaunata.
Kai kuma fa?
Allah ya taimaki mai shari'a. Ni ne likitan da na yi bincike akan wannan gawar.
To alhamdulillahi, karanta musu da kanka.
A sakamakon binciken da muka yi da ni da ragowar likitoci, mun tabbatar da cewa wannan yarinyar ba kashe ta aka yi ba, ba kuma wata guba aka sa mata ba, a heart attack ne ya kashe ta.
Bisa hujjoji da aka samu daga bakin waɗanda ake zargi da kuma likitoci, wannan kotu ta wanke Malam na Tukari bisa zargin kisan kai da ake masa.
Na gode, na gode ranka dai. Allah ya saka maka da sawa'ila ku, Allah ya ji kan uwa da uba. Na gode.
Kotu ta yanke masa hukunci bisa bayan haka kotu tana son ta gana da iyayen Saima a cikin sirri. Kotu ta bayar da izini da gaggawa a je a yi jana'izar Saima.
Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice.
Dan Allah Alhaji, kai haƙuri. Ba abin da ya ja mana illa talauci.
A dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa.
Gwagwarmaya mai hawan farashin hautsini.
Kin ga inda fatan ki yake wani sheƙi kuwa?
Nutsuwar mace shi yake bata miji.
Su wannan ɗirka ɗirkan matan da ka ajiye a cikin gidan nan, ya za ka yi da su?
Da niyyar alkhairi na ɗauko su.
Subhanallah.
Sai ka ce wani yaro?
Yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya mutu.
Magama Gumau Investment suke tallan wannan sabon shiri, Ƙarfen Ƙafa.
Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka, saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci.
Dama ke ce kike bibiya ta?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunar ka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishin ka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka ba. Don Allah ka tausaya min.
Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Tabɗija, ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai.
Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata.
Wai Fadila ne take son mijina.
Ai sharrin shedan ne.
Babu ruwan shedan a cikin wannan magana.
Ni dai dan Allah kai haƙuri ka ƙyale yaran.
Komai kai da jaki.
Ba wanda baya son jin daɗi.
Shikenan, su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su ga baki ɗaya ya aura. Ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku.
Ƙarfen Ƙafa ya gabatar da ɓoyayyun bayanai da suka gagara gane su. Ƙarfen Ƙafa.
Tana so ta zame mana karfan kafa guna.
Mai dabarbar ta fasalin kallon ganewar makallata.
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon.
Ƙarfen ƙarfin ƙara na nesa kajiyo kururuwarta, alheri ko sharri. Ƙarfen Ƙafa, shirin Jamila Umar na Gudu.
Kai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba.
Me kawo ki ofis ɗina?
Ƙarfen Ƙafa.
Ki wuce gidanku, zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Wallahi ina gab da rasa rayuwata a kanka. Don Allah ka tausaya min.
A ƙasar kafirai muke?
Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi.
Ni ka daina tofe ni.
Ai gari ki bari in miki ruqiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Akwai mafita fa.
To menene mafita?
Ta ji wa'azi mai ratsa jiki.
Ƙarfen Ƙafa.
Ta buga mana zuciyar.
Labari da tsarawarsa Saddiqa Habib Abba. Shiryawar shirin Usman Ahmad Usi. Ɗaukar nauyi na shirin Damaris Aje Wakili. Ƙarfen Ƙafa. Bada umarni Sadiq Yan Mafiya.
Gaskiya ne kina son mijin yarki?
Aurensa nake son nai.
Kin yi ilimin dini kuwa?
Amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci a
Jahilci ya fi hauka.
A cikin Suratun Nisa'i.
Dakata malam. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce?
Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah, ba zai yi ba.
Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa, sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya, sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram.
Wallahi sai na aure shi.
Ƙarfen Ƙafa.